صالح المؤمنين. والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 13 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 25 ga watan huɗu shekara ta 2021. Za mu yi ƙoƙarin fassara aya ta 21 zuwa aya ta 31 ta Suratul Furqan insha Allah. Waɗannan ayoyi suna ɗauke da bayani akan matsayin ƙaurace ma Alƙur'ani. Matsayin ƙaurace ma Alƙur'ani. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في
Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa fatar haɗuwa da mu suna cewa laula unzila alaihi mala'ikatu, me ya hana a saukarwa annabi da mala'iku, aw nara rabbana, kuma me ya hana mu ga mahalicinmu? Wato wannan a garin Makka kafirai haka suke gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana, me ya hana a saukar da mala'iku, me ya hana mu riƙa ganin Allah? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad istakbaru fi anfusihim, lallai sun yi girman kai makawun wato rayukansu, wa atau utuwan kabira, kuma sun ƙetare iyaka babban ƙetarawa. Wannan magana da suka faɗa babban ƙetare iyaka ne. Mutum ya ce ba zai yi imani ba sai ya ga Allah, wato kamar izgilanci ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi Allah dalilansa yawansu ya wuce a ce sai ka gan shi ma za ka yarda da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan kalma da kafirai suka faɗa kalma ce da wato ta wuce iyaka, kalmar ta yi girma. Ya ce a gaba,
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
yawma yarawna mala'ikata, ranar da suke ganin mala'iku. Ashe kenan dai akwai ranar da za a ga mala'iku din. Kaga Allah bai ce ranar da za a gan shi ba, saboda ganin Allah ni'ima ce. Ba kowa yake ganin Allah ba sai wanda ya shiga aljanna. Allah ka samu na ciki. Amma mala'ika fa, a kowa zai gani. Mala'ika da an tashi a filin hisabi za ka gan shi, zan gan shi, duk za a gan shi. Yawma yarawna mala'ikata, ranar da suke ganin mala'iku, la bushra yawma izin lil mujrimina, a wannan rana babu albishir ga masu laifi. Wa yaquluna hijran mahjura, suna cewa an hana kusantar hananne, domin asali hijiran ma'anarsa alhijiru. Don haka a babi a fikihu akwai abin da ake kira alhijiru. Alhijiru shine alman'u, a hana wani ya isa ga wani abu, shi ake nufi da alman'u, shine alhijiru. Wato shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la bushra yawma idhil lil mujrimin, saboda a ranar kiyama lokacin da mutane suke fitowa daga kaburbura, muminai mala'iku suna musu sallama ne, suna musu albishir. Idan ka fito daga kabarinka lokacin da aka yi busa, a lokacin tashin kiyama kana fitowa daga kabarinka, mala'ika zai ringa maka sallama yana kwantar da hankalinka, saboda an san za a tashi da razana da firgita, za a tashi a ga wata duniya da ba a taba ganin irinta ba. To shine kana tashi daga kabari mala'ika sai ce kwantar da hankalinka, baka da damuwa a yau. Amma su masu laifi ba haka ba ne. Shi yasa Allah ya ce yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma izin lahum, a ranar su babu albishir gare su. Idan mala'iku suka haɗu da su sai su riga cewa an hana kusantar wato hananne, an hana kusantar hananne, wato an hana ni ni kaina in kusanci wanda Allah ya hana shi rahama a yau. Shi kansa mala'ika an hana shi kusantar wanda Allah ya hana mishi rahama. In aka ce hijiran, an hana shi kansa mala'ika kusantarwa mahajuran wanda an hana shi kusantar rahamar Allah. Saboda haka shi mala'ika baya ma kusantar kafiri, baya ma kusantar mai laifi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan almujrimuna ne, masu laifi. Allah ka tsare mu. Me ya ce?
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Wa qadimna ila ma amilu min amalin, mu gabaci wani aikin da suka aikata. Aka ce min amalin da nukura, kowane aiki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka babu aikin da ake ragewa, gaba ɗaya ayyukan Allah zai haɗa su. Faja'alnahu haba'an mansura, sai Musa ya zamanto ƙura, wato abin watsarwa. Gaba ɗaya aikin mutum za a ɗauka sai a lalata shi, a watsar da shi.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Wato mun taɓa magana akan wannan aya, akan yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake lalata ayyukan mutane a ranar kiyama. Mun yi magana a lokacin da muke fassara aya ta 147 ta suratul A'raf. Wato waɗanda Allah yake ɓata aikinsu a kiyama mutane kashi biyu ne. Na farko dai kafirai ne. Abinda zai baka tsoro game da ita wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala bai kira sunan kafirai ba, ya ce almujrimuna. Almujrimuna kaga masu laifi kenan. Ana samun masu laifi cikin musulmai, ana samun masu laifi a cikin kafirai. In ka ɗauki ayoyin, yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma izil lil mujrimin, ba a ce lil kafirina ba. Wa yaquluna hijran mahjura wa qadimna ila ma amilu min amalin. Suwaye lamirin yana komawa ga wa? Almujrimuna. Kaga almujrimuna ɗin nan suna zama kafirai, suna zama kuma a cikin musulmai. Amma abu na farko, idan aka ce za a ɓata aikin mutum a lahira, to da farko tunaninka wajibi ne ka yadda kafiri ne. Idan aka ce za a ɓata aikin mutum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qadimna ila ma amilu min amali, za mu wato gabaci aikin da suka aikata, duk wani aiki da suka aikata, faja'alnahu haba'an mansura, sai mu sa ya zamanto ƙura abin watsarwa. Shi ƙura ko ba a watsar da shi ba ma zai watse. To bayan yana ƙuran kuma Allah sai ya watsar da shi, wanda yana nuna cewar mutum dai ba zai samu ladan abin da ya aikata ɗin nan ba. Abu na farko kafirai ne. Su waye ake bata aikinsu a lahira? Kafirai ne. Domin a suratu Ibrahim aya ta 18 Allah ya ba mu misali da wannan, wanda ayat ta fassara in ka ji an ce an ɓata aikin mutum a lahira kafiri ne. Masalul ladina kafaru bi rabbihim, wanda mun karanta. Masalul ladina kafaru bi rabbihim a amaluhum karamadin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce misalin kafirai, kaga nan ya tabbata kenan kafirai ake magana ko? So sai mu ɗauko wancan aya mu haɗa ta da wannan aya. Wannan ayar ta ce almujrimuna, wancan ayar ta ce kafirai. Kaga ashe almujrimuna da ake magana akai kafirai ne. Ka fassara aya da aya kenan. Masalul ladina kafaru bi rabbihim a amaluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin asif. Allah ya ce misalin kafirai waɗanda suka ƙi Allah, waɗanda suka mutu da kafirci, ayyukansu kaman toka ne. Tokar kuma ya zamanto ta taras da yini mai guguwa, guguwar mai tsanani. Ka tara toka a ƙofar gida, aka tashi da guguwa, guguwar mai tsanani. Shin bayan an gama wannan guguwa za ka samu tokarka kuwa? Shine Allah ya ce la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in. Ba su da ikon samun wani abin da suka aikata bayan wannan guguwa ta lafa. Shine sai Allah ya ce zalika huwa dalalul ba'id, wannan ita ce bata mai nisa. Gashi dai kayi aikin ba shakka, tunda Allah ya kira abin da suna a amaluhum, ya nuna cewar akan samu kafiri yayi aikin ƙwarai. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Hajar cikin Fathul Bari a mujallar na 9 shafin 145, ya ce ya kawo hadisi ma wanda ke ishara da haka, dalalatun ala anna al-kafira qad yanfa'uhu al-amalu salihu fil akhirah. Kafiri yakan yi aiki mai kyau a duniya, amma kar ka ɗauka wannan aikin da ya mai kyau a duniya zai amfani shi a lahira. Allah ya riga ya tabbatar mana a wannan aya, komai kyan aikin kafiri baya tasiri gare shi a ranar kiyama. Wannan aya a fili take. Masalul ladina kafaru bi rabbihim a amaluhum, kaga ana misalin kafirai ne. Ayyukan kafirai misalin su karamadin kaman toka ne. Ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, aka samu yini mai guguwa mai tsanani, wannan guguwar ta bi kan wannan toka. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Bayan guguwar ta lafa, kafiri bai samu komai na aikin da ya gabatar da shi. To saboda haka idan ma ka ji wani ya ce maka ai kafiri zai iya shiga aljanna, ka ce masa hadha mukhalifun li zahiril qur'ani, wannan ya saba ma zahirin alqur'ani. Zahirin alqur'ani abin da Allah ya faɗa, la yaqdiruna ala shay'in shay'in, kaga kenan duk aiki mai kyau na kafiri ya lalace mimma kasabu.
Shine yasa Allah ya ce zalika huwa dalalul ba'id. Wannan ita ce bata mai nisa. Don zaka samu akwai kafirin kirki yayi ayyuka masu kyau. Ana samun kafirai mutanen kirki da halayen kirki tun zamanin manzon Allah. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mu'amala da wasu kafirai saboda na kirki ne, irin su Annajashi kafin ya musulunta, wanda ya gwada maka akan samu mutumin kirki amma ba musulmi ba ne. Al-Imam Muhammad Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa Jami'ul Bayan, Allah ya masa rahama, a mujallar na 7 shafi na 135 ya ce shabahu ma yunfiqu alladhina kafaru. Wato wannan aya ta suratu Ibrahim aya ta 18, tafsirin Ibn Jarir at-Tabari ya ce misalin hidimar da kafiri yayi na dukiya, shabahu ma ya tasaddaqu bihi, ana samun kafiri ya ba da sadaka. To misalin sadakar da kafiri ya bayar min malihi, fa yu'tihi man yu'tihi ala wajhi al-qurba ila rabbih. Zaka samu kafiri ya ba da sadaka saboda yana so ya kusanci Allah. Wa huwa li wahdaniyati llahi, wa huwa li wahdaniyati llahi jahidun, amma bai yadda Allah ɗaya ne ba. Wa li Muhammadin mukazzibun, ya kuma ƙaryata Annabi Muhammad. Gashi ya ba da sadaka, ya ba da kyauta, ya yarda akwai Allah, amma bai yarda Allahn ɗaya ne ba, kuma bai yarda da manzon Allah ba. Fi anna zalika gairu nafi'in ma'a kufrihi. Wannan abin da yayi mai kyau ba zai amfani shi ba, tunda har yana tare da wannan inkari na cewar Allah ɗaya ne, yana tare da inkarin manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai ba da dadewa muka karanta suratul Nur aya ta 39, nan ma Allah ya fassara mana waɗanda ake maganar aikinsu zai lalace a lahira kafirai ne. Saboda mun karanta Allah ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu zama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fawfahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Allah ya ce waɗanda suka kafirce ayyukansu kamar mutum ne ya hangi kogi da rana akan titi. Mutum ya hangi ruwa yana tafiya da rana saboda tsananin zafin rana, amma idan ya iso wurin sai ga babu ruwa. Kaga Allah yana magana ne akan aikin kafiri. Daga duniya kafiri yana ganin ai yayi ta tara lada a lahira, ladan sananan suna da yawa, hange yake, sai ya zo lahiran sai ga babu ladan. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Tunda Allah ya ce shay'an a wannan aya ta suratul Nur, ya kawo shay'un a suratu Ibrahim, yana gwada cewar babu wani aiki na kafiri da zai amfani shi a lahira, komi kankanta, komi yawansa. Dukkan wani aiki da ka sani ana lalata shi a duniya. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala da yake mai rahama ne, wato sai yana saka ma kafiri akan haikinsa. Wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala in dai kayi masa halin kirki to sai ya biya ka. Ko da kafiri ne ya zama mutumin kirki to Allah sai ya biya shi. Wannan ya zo cikin bayanin hadisin manzon Allah, ya zo ta bayanin Anas bin Malik a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce innal kafira idza amila hasanatan utima biha tu'matun ya'ani min ad-dunya. Kafiri idan ya aikata wani abu mai kyau, amila hasanatan, kowane abu kafiri in dai mai kyau ne, to Allah zai bashi abinci a duniya. Zai bashi abinci a duniya. Yanzu misali duk kere-kere da kafirai suke yi, kaga abubuwa ne masu kyau, lantarki gashi nan duk ana amfana da shi, lasifika wane ne, har karatu muna yi ko? To zaka ce sakayar fa Allah yana ta ba su kuɗi, ai kaga an biya su ko? Sun kera, duniya ta amfana, an ba su kuɗi, sun zama masu dukiya, kaga an ciyar da su. To Allah ya saka mishi. Saboda haka duk kere-keren da kafiri zai yi, duk ƙoƙarin da zai yi na taimako, na tausayi, yanzu in ka dubi duniya zaka ga kusan kafiran sun fi ma wato zama a gaba wajen ƙoƙarin kare dabbobin daji, saboda kar su ƙare, a kare zaku, a kare kuraye, a kare. Suna ta ƙoƙari su ga cewa an kare su kar su ƙare. A ba shakka sun kyauta ko? To me ladansu? Ladansu suna fina-finai, suna sayarwa, suna samun kuɗi. Ƙasashen duniya ana jinjina musu, ana cewa kun kyauta, yabon ai shi ma sakayya ne.
Magana ta ƙare. Wa ammal mu'min fa inna Allah yaddakhiru lahu hasanatihi fil akhirah. Amma shi mumini, Allah yana adana masa kyawawan ayyukansa a lahira. Wa yu'qibuhu rizqan fid dunya ala ta'atihi, kuma a duniyar ma Allah zai bashi abinci har yanzu, sannan a lahira kuma ga lada. Wato shi mumini sakayyarsa biyu ne, akwai a duniya akwai a lahira. Kafiri sakayyarsa ɗaya ce a duniya kawai, ko dai ta abinci ko ta yabo ko ta girma. Akwai dai hanyar da Allah zai saka ma kafiri akan wani abu da ya mai kyau, amma a lahira babu lada. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu jaza'il mu'min bi hasanatihi fi dunya wal akhirati wa ta'jili hasanatil kafiri fi dunya faqat. Hadisi na 2808, hadisai guda biyu a jere. Al-Imam Muslim ya kawo hadisi na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yazlimu mu'minan hasana. Allah baya cutan mumini wani abu mai kyau da yayi koda guda ɗaya ne. Duk abin da kai mai kyau Allah zai saka ma. Yu'ta biha fi dunya, Allah zai maka sakayya a nan duniya. Wa yujza biha fil akhirah, kuma a lahira Allah ya ƙara yi maka sakayya. Wa amma al-kafiru fa yut'amu bi hasanati ma amila biha lillahi fi dunya. Shi kafiri za a bashi abinci ne saboda abubuwan da ya masu kyau a nan duniya. Hatta idza afda ila al-akhirati, lokacin da ya isa lahira fa, lam takun lahu hasanatun yujza biha, ba shi da wani ladan da zai taras a lahira bare a saka mai da ita. Wannan fassara guda kenan. Saboda haka idan Allah ya ce a Qur'ani a lahira zai ɓata aikin mutum, tunaninka na farko shine ba kai ba ne, kafiri ne. Idan ƙarara Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, kamar yadda muka karanta waɗannan ayoyi a Suratu Nur, ya tabbatar kafirai ne za a ɓata aikin su. A Suratu Ibrahim Allah ya tabbatar kafirai ne za a ɓata aikin su. So amma ba su kaɗai ba ne. Ta nan ne inda hankalinmu yake tashi. Idan Allah ya ce zai ɓata aikin wasu a lahira, kar ka ɗauka kafirai ne kaɗai, la. Saboda haka yasa a ita wannan ayar da muka karanta Allah bai kira kafiri ba. Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma izin lil mujrimin. Ana maganan masu laifi ne. Wa yaquluna hijran mahjura wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah yana cewa duk wani mai laifi yana iya shiga ƙarƙashin wannan aya. Duk wani mai laifi Allah yana iya ɓata aikinsa. A nan ya sa malaman suna suke cewa hatta musulmi Allah yana ɓata aikinsa a lahira. Ba kowane musulmi ba, Allah ka tsare mu. Waye wannan? Sai aka ce da farko mallam yuhsinil amala, musulmin da in ya tashi aiki baya yi da kyau, akwai ganda. Duk mai ganda aikinsa a ɓace yake. Akwai misali a yi hadisin da al-Imam al-Baihaqi ya kawo, wanda hadisin isnaduhu hasanun, hadisin Abu Salih al-Ash'ari ya karbo daga Abu Abdullah al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ra'a rajulan, ya ga wani mutum yana sallah, la yutimmu ruku'ahu wa yanquru fi sujudihi, baya cika ruku'i. Manzon Allah ya hangi wani mutum yana sallah, in yayi ruku'u ba zai cika ba. Wa yanquru fi sujudihi, sannan yana bubbuga goshinsa ne in yayi sujuda. Bubbuga goshi yake, wato kenan da yayi ruku'u zai daga, da yayi sujuda zai daga, kamar yana buga goshinsa ne a ƙasa kawai ya daga, babu nutsuwa kenan. Wa huwa yusalli. Sai manzon Allah ya ce masa habbai, law ma tahaza ala halihi. Kun ga wannan mutumin da yake irin wannan sallah, da ya mutu a irin wannan yanayi, mata ala gairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da kuwa ya mutu ba dai akan tafarkin Annabi Muhammad ba, in ji manzon Allah. Yana gaya masa sahabbai, kun ga wannan da ke irin wannan sallah, da ya mutu a wannan yanayi, to da zai mutu ne ba akan tafarkin. Idan aka ce ka mutu ba akan tafarkin manzon Allah, mutum ya mutu kafiri. Allah ka tsare mu. To sai manzon Allah ya ce masalul ladhi la yutimmu ruku'ahu wa yanquru fi sujudihi, misalin mutumin da baya cika ruku'i a sallah kuma sujudar ma bubbuga goshi yake. Masalul ja'i, kamar mutum ne ya tashi da yunwa, yunwa ta ishe shi, amma sai ya ɗauki akulu tamra, sai ya ɗauki dabino ƙwaya ɗaya sai ya ci. Manzon Allah ya ce wa tamrataini, kai koda guda biyu ne.
La yughniyani anhu shay'an, waɗannan dabino ƙwaya biyu ba sa magance mar wannan yunwa, ko za su magani? To haka irin wannan sallah take. Lokacin da Abu Abdullahi al-Ash'ari ya karanta wannan hadisi, sai shi Abu Salihin al-Ash'ari ya ce masa, man haddasaka bi haza an rasulillah, waye wanda ya baka labarin hadisin nan daga manzon Allah? Kala, sai shi Abu Abdullahi al-Ash'ari ya ce, umara'ul ajnadi, jagororin sojojin musulman duniya su suka karanta da wannan hadisi. Idan aka ce umara'ul ajnad, waɗanda a zamanin annabi su ne dakaru, da su ake ji a yaƙi zamanin sahabbai, sai ya ƙirga su, ya ce kaga Khalid bin Walid ya karantar da ni hadisin nan, kaga Amr bin al-Asi ya karantar da ni hadisin nan, kaga Shurahbil bin Hasana radiyallahu anhu ya karantar da ni hadisin nan. Waɗannan ko su ne ainihin manyan jagororin mayaka a zamanin sahabban manzon Allah. Annahum sami'uhu min rasulillah, sun ji wannan hadisi daga manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 528, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5492. Wannan ya nuna cewar mutumin da duk yake ganda wajen ibada, yana ganda a ibadarsa, baya cika ruku'u, baya kulawa da sujuda, sallar yana yin ta a gaggauce yayya tafi, babu nutsuwa, wannan sallar ba ta da amfani. Shi yasa malamai suke karanta wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Yana shiga musulmi, yana hawa kan musulmi. Akwai bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin, yana mujallar na farko, shafi na 514. Wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misali da abin da ake kira ishfaqun alal amal. Al-ishfaqu alal amal wato shine ka ji tsoron Allah a lokacin da kake aiki. Ana buƙatar kowane musulmi a lokacin da yake aiki ya riƙa tsoro game da wannan aikin. Yaya tsoron yake? Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce an yasira ila ɗaya, kada wannan aikin fa ka rasa ladansa a lahira. Wato duk aikin da zaka yi ka ringa zama da wannan fargaba, da wannan tsoro, da wannan tunani, wannan aikin da na yi zan iya samun lada a kansa a lahira ko a'a. Ya khafu ala amalihi an yakuna min al-a'mal allati qala Allah fiha. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce idan kayi ibada, idan kayi wani aiki, to ka ringa tsoro kada fa wannan aikin yana cikin na mutanen nan da aka faɗa a Suratul Furqan, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce idan kana so ka san ayyukan da ake lalata su a lahira, to bari ma bayani. Yace na ɗaya, aikin da ake ɓata shi a lahira, al'amalu lati kanat li ghairillah. Na ɗaya, duk wani aikin da aka yi shi ba don Allah ba, wannan aikin dama a lahira a lalace yake. Wanda wannan ya nuna ko da musulmi ne ya aikata, saboda sharaɗin ka samu lada shine ikhlasi. Idan ko babu ikhlasi, to wannan kar ma ka yi tunanin akwai ladansa a lahira. Nasallallahu salamatu wal afiya. Duk wani aikin da ba a yi shi domin Allah ba, wannan aiki fa ba ana lalata shi a lahira, babu lada a kansa. Na biyu, wa ala gairi amrihi, aikin da aka yi shi ba tare da Allah ne ya ce a yi shi ba, nan ma Allah yana lalata shi. Na'am, za ka tashi ga aikin, ga ayyuka ka yi ta yi, ka yi wani azumi, ka yi wata sadaka, ka yi, amma kuma Allah bai ce ka yi irin wannan azumin ba. Kai makan ka tsara makanka wannan ibadar da kai Allah bai ce kai ba. Kai ka tsara ma kanka ibada da ka gama, in ka tashi a lahira sai ka gan shi himi guda, ga ladan aikin nan. Amma sai Allah ya ce ma waye sa ka? Cana ga kamar ya kamata, ya ce kai ka san ya kamata, sai a ɓata aikin. Allah ka tsare mu. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa ala gairi amrihi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma aikin da ba a yi shi daidai sunnar Manzon Allah ba. Gashi dai aikin mai kyau ne, amma yanda aka yi shi ba akan sunna ba ne. To shi ma kuma ana ɓata shi a filin hisabi. Na uku, wa yakhafu aidan an yadi'a amalahu fil mustaqbal.
Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to idan ma kai aikin a yanzu, aikin akwai ikhlasi, aikin ya samu umarnin Allah, aikin ya dace da sunnar Manzon Allah, kaga an samu abin da ake nema ko? Ya ce to kuma nan ma baka gama ba, ka zauna da fargaba aikin zai iya ɓaci gaba kafin ka mutu. Ga ka gama dai aikin a yanzu, ka yi aikin, ka yi azumi, ka yi tilawar alƙur'ani, ka yi sadaka, ka gina masallaci, abubuwa na alkhairi ga sunan ka yi. To ko da ka yi su da ikhlasi a lokacin kuma sun dace da umarnin Allah, sun dace da karantarwar manzon Allah, to ka zauna cikin fargaban nan gaba za su iya ɓaci. Ta yaya za su ɓaci? Na ɗaya, idan ka daina yi, idan ka daina wannan aikin, to na bayan zai ɓaci, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Idan na biyu, kana iya aikata wani zunubi, in ma bi ma'asi tufarriquhu wa tuhbituhu, kana iya aikata wani aikin da zai rusa wancan aiki mai kyau wanda kai, fa yazhabu ba'ian, sai a wayi gari ya lalace, babu shi. Wa yakunu halu sahibihi ka halil lati qala Allahu fi ashabiha. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗi waɗannan, ya ƙirga su a littafin Madarijus Salikin, yace kowane ɗaya daga cikin su yana ɓata aiki. Ya ba da misali da ayan ta Suratul Baqara. Allah ya ce ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin. Ashe ɗayanku yana so a ce yana da wata fadama, yana da gona a wata fadama, gonar tana da itatuwan dabinai da inabi, tajri min tahtiha al-anharu, ga ƙoramuna gudana, wato wannan lambu akwai ruwa, dan lambu idan ba ruwa wahala ce. To ya zama kana da lambu a wata fadama akwai ruwa, lahu fiha min kulli samarati, a wannan lambun duk wani ɗan ice kana da shi a gonan, akwai mangoro, akwai gwanda, akwai abarba, akwai duk abin da ake nema na marmari akwai. Babban gona ga ta da ruwa. Sai Allah ya ce wa asabahu kibar, ana nan sai tsufa ta same ka. Da tsufa ta same ka, walahu zurriyatun bu'afa, yaran nasa kuma ba su yi ƙarfi ba, kai kuma ƙarfi ya gaza. Fa asabaha isarun fihi narun fahtarakat, sai ga wutan daji ya taho, guguwa ta kawo wuta ta bi gonan nan ta ƙone gonar gaba ɗaya. Shin wannan abin da da yake gonar akwai yadda za a yi a sake samun shi? Allah ne ya ba da misali a cikin Alkur'ani, sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Haka nan Allah ke bayyana muku ayoyinsa a cikin Alkur'ani ko kwayi tunani. Wato abin mamaki a nan, ita wannan aya akwai ranar da a majalisan Sayyiduna Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yarda, zamanin Sayyiduna Umar a majalisansa sai ya karanta wannan aya ta Suratul Baqara lissahabati radiyallahu anhu. Sahabbai suna zazzaune, da ya karanta sai ya tambaye su, fi man tarawna hadhihi al-ayata nazalat, shin kuna ganin ita wannan aya ta sauko akan waye? Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli samarati wa asabahu al-kibaru wa lahu zurriyyatun du'afa fa asabaha isarun fihi narun fahtarakat. Gona dai ta ƙone, gona ta ƙone, mai gona ya tsufa tukub, ƙarfi ya ƙare, yara kuma ƙanana, in ji Allah. Kaga dai ka ce gona kan al'amarinta ya tafi, ba a sake samun wani abu a wannan gona. To Sayyidina Umar ya ce wannan misali ne Allah ya bayar a cikin Alkur'ani, ina so ku gaya min misalin nan an saukar da shi akan waye? Sai sahabbai da suke zaune suka ce Allahu alam, Allah ya fi sani. Sai Sayyidina Umar ransa ya ɓaci. Qulu na'lam aw la na'lam, ina tambayan ku, ku ce mun sani ko ba mu sani ba. Ku ni za ku gaya wa Allah ne ya fi sani? Ai Allah ne ya fi sani. Ina tambaya ku gaya min me kuka sani. Abdullahi bin Abbas yana zaune a wurin, ɗan yaro ne, ya ji tsoro, dama shi idan an yi tambaya baya magana saboda manya na zaune. Sai ya ce fi nafsi min ha shay'un ya amiran muminin, yana ɗan ƙarami. Sai ce ya shugaban muminai, ni a cikin raina akwai ɗan wata fahimta fa, ina da wata fahimta. Sai ya ce yabna akhi qul, ya kai ɗan ɗan uwana, faɗi fahimtarka, kana ganin wannan aya an saukar da ita akan waye?
Wala taqiranna nafsaka, karkare na kanka, karka ga cewa kai dan ƙarami ne. A'a, ilimin ka na manya ne. Faɗa, inji Abdullah, inji Sayyidina Umar. Qala Ibnu Abbas, sai Abdullah ibn Abbas ya ce duribat masalan li amalin. Allah ya buga misali ne na aiki da aka yi. Sayyidina Umar ya ce ayyu amalin, wani irin aiki? Sai Ibnu Abbas ya ce li amalin, wani aiki ne, bai ce ga irin aikin ba. Shine Sayyidina Umar sai ya ce to li rajulin ganiyin, aikin wani mutum mawadaci, ya amalu bi ta'atillah, ya yi iya ƙoƙarinsa, ya bi Allah. Fa ba'asa Allahu ilaihi shaitan, sai Allah ya turo ma wannan mutumin shaitan daga baya. Fa amila bil ma'asi, ya canza hali, da yana aikin ƙwarai yanzu ya lalace. Hatta agraka jami'a a amalihi, zunubi da yake tarawa sai ya nutsar da waɗancan ayyuka na lada da ya gabatar da su, sai aka wayi gari babu sauran alkhairi a tare da shi. To a nan kaga kenan abin da Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa mana, hatta musulmi yana iya ɓata aikinsa. Ta ya za ka ɓata aikinka? Idan kana aikin alkhairi kar ka yadda ka bari. Abinda Aisha ta ruwaito hadisin manzon Allah kenan, ahabbul amali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Shi Allah aikin da yafi so shine kar a daina, ko da kaɗan ne in ka riƙe kar ka daina. In ka daina wannan kaɗan ɗin da ka yi, sai ga shi ka daina, ko mai yawa ne ka yi sai ka daina, to zunuban da kake yi suna ta cin ƙarfin wancan aiki har a waye gari ba shi da wani tasiri gare ka a lahira. To amma idan baka daina ba, to ladar ka na nan a gaban Allah, a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa aikin mutum yana iya lalacewa ko da musulmi ne, wanda ya kamata mu san da haka, mu riƙa tunani kamar yadda Ibn Qayyim Jawziya ya ba mu misali a cikin Alqur'ani. Allah ya kawo haka, sahabbai sun sani, sun san abin da ake cewa ida'atul a'mal, aikin mutum yana iya ɓaci komai yawansa kuma komai kyansa yana iya ɓaci. Saboda haka Allah da kansa ya ba mu labarin sahabbai irin addu'a da suke a cikin Qur'ani. Allah da kansa ya ba mu labari ƙarshen suratu Ali Imran, saboda wannan addu'ar tasu tana da falala. Ya ba mu labari irin addu'a da sahabbai suke, suratu Ali Imran aya ta 195, Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyama. Ya Allah, ka ba mu lada da ka mana alkawari wajen manzanni, ka ce idan mun yi kaza za a ba mu lada a lahira, to wannan lada Allah ka ba mu, kar ka kunyata mu. Ka gane abin da ake nufi da kunyatawa? Musulmi ya tashi a lahira ga aikin amma an bata, kaga ai aji kunya. Saboda haka sahabbai suke cewa Allah, alkawarin nan da ka mana cewa za ka ba mu lada in mun yi kaza, in mun yi kaza, to Allah ka ba mu wannan ladan, kar ka kunyata mu, innaka la tukhliful mi'ad, Allah kai baka saba alƙawura. Sai kuma Allah ya ce masahabban annabi, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum. Ba a ce mu ba, kar ka yadda ka fassara wannan aya da mu ba mu ba ne, sai dai idan mun yi kaman su. Amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. Ga sharuɗa wanda ba kowa ke ɗauka ba. Fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu. Kai ka ɗauki waɗannan sifofi? Shine sai Allah ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar sawaban min indillahi wallahu indahu husnus sawab. Wato Allah ya amsa masahabbai addu'ar su. Duk wanda ya bi sahabban manzon Allah, shi ma Allah zai bashi wannan alkawari. Saboda haka yasa wannan addu'a tana da kima, mu riƙe ta da kyau. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Babu kunya ga mumini a filin hisabi kamar ya tashi Allah ya ɓata ladan aikinsa. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce gaba?
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Ashabul jannati, wato ‘yan aljanna, yawma izin a wannan rana, ma'abota aljanna masu tafiya aljanna a wannan rana, khairun mustaqarran, su ne mafi alkhairin matabbata, wa ahsanu maqila, kuma su ne masu samun Wato mafi kyawun wajen ƙailula, wajen hutawa da rana, shine maƙila. Wannan ayar tana cikin dalilai da suke nuna cewa za a gama hisabi kafin lokacin azahar a ranar tashin kiyama, nisfin nahar. Domin idan aka ce almaƙil, ko da dai lokacin ƙailula ya ɗauki ya samu bayanai da dama, amma abinda galibin malamai suke tabbatarwa, lokacin ƙailula, baccin rana, shine dab da tsakiyar yini zuwa bayan tsakiyar yini. Saboda haka ta bayan azahar da kaɗan shi ma lokacin ƙailula ne, wato kamar tsakanin rabin yini zuwa gotawar rabin yini. Wannan shi ake ce ma lokacin ƙailula. Lokacin ƙailula, lokacin hutawa da rana. Ƙailula bacci ne da ake da rana wanda sunnar Manzon Allah ce. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana game da 'yan aljanna, sai ya ce khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Su ne masu samun mafi alkhairin matabbata. Mafi alkhairin matabbata aljanna ce, saboda ita ce in mutum ya shiga zai tabbata, aljanna kenan. Amma idan aka ce ahsanu maqila, mafi kyawun wajen kailula, wajen hutawa bayan gama hisabi. To tunda an ce za a gama hisabi, aka kawo kalmar maƙila, ya nuna cewar hisabin za a yi shi ne kafin rabin yini. Wahiyar istirahatu nisfun nahar, shi ake cewa ƙailula, hutawa da rana. Kuma daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Mas'ud, sun ce za a gama hisabi a ranar kiyama kafin rabin yini. Saboda haka Allah a cikin Alkur'ani yake cewa wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Ka duba dai duniya, za a haɗu a fili guda, Allah zai haɗa al'awwalina wal akhirina la majmu'una, za a tara su a wannan fili na hisabi, amma kuma Allah zai gama musu hisabi a rabin yini, kafin a kai 12 an gama. Wannan fahimtar Abdullahi bin Abbas ce, fahimtar Abdullahi bin Mas'ud, sahabbai ne. Sannan akwai Ikrima, akwai Sa'id ibn Jubairin, su kuma tabi'ai ne. Saboda wannan ayar nan tana cikin dalilai da yasa suka faɗi haka. Kuma akwai hadisin Abu Huraira. Ga aya, ga hadisi. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmul qiyamati ka qadri ma baina adh-dhuhri wal asri. Manzon Allah ya ce tsawon yinin kiyama, tsawon yinin kiyama kamar tsakanin azahar ne da la'asar. Ka kimanta tazarar da ke tsakanin azahar da la'asar, kamar minti nawa ke zama ko awa nawa ne. To ɗan tazaran nan haka tsawon kiyama zai kasance. Hadisin yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 8193. Wannan hadisi da wannan ayar sai zama suna tafiya daidai, amma kuma sai wannan fahimta ta saba ma wata aya ta Alƙur'ani. Ita wannan fahimta tana nuna cewar za a gama hisabi a rabin yini, amma a Suratul Ma'arij Allah madaukake ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Yinin kiyama tsawon shekara 50,000 ne. To ya za mu yi mu haɗa wannan bayanai kashi biyu? Akwai malamin da ake kiransa Muhammadu Aminu Shankiti, Allah ya masa rahama. Wato duk littafin da ya rubuta suna da albarka. Adwa'ul Bayan na tafsiri ya yi albarka. Sannan akwai littafin Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatil Kitab, littafin da ya rubuta saboda warware mushkiloli na ayoyin Alkur'ani. Zaka ga wannan aya kamar tana karo da wancan. In ka ɗauki wannan littafin ka buɗe, sai ka ga bayani filla filla. Kowace aya akwai bayanin da take, don haka babu wata aya da take karo da wata. Maganar Allah babu tufka da warwara. A littafin ya ce ba shakka waccan aya ta tabbatar da tsayuwar hisabi shekara 50,000 ne. Wannan aya ta Suratul Furqan ta ce za a gama hisabi da safe, wato kamar dai gwargwadon lokacin kailula, wanda ya nuna nisfin nahari kenan, baya wuce rabin yini an gama hisabi. Akwai hadisin Abdullah bin Amrin. Abdullah bin Amrin ya karanta hadisin ayar da Allah yake cewa yau mai qumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya ga Allah mahaliccin talikai, ranar da mutane za su mimmiƙe su tsaya tsayuwa ga Allah. Sai kawo hadisin manzon Allah.
Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa bikum idza jama'akumullahu kama yujma'u an-nablu fil kinana 50 alf sana. Ya za ku yi ranar da Allah zai haɗa ku a fili guda kamar yadda ake haɗa kifiya a cikin kwari, a matse a wuri guda, in ji Annabi. Haka mutane za su kasance a filin hisabi. Sai manzon Allah ya ce kuma za ku tsaya a haka ɗin tsawon shekara 50,000, 50,000 sana. Sun la yanzuru Allahu ilaikum, waɗannan shekaru 50,000 ɗin ma Allah bai kalle ku ba. Shi yasa kowane annabi idan aka je aka same shi aka ce ka yi mana ceto wajen Allah, sai ya ce a'a, Allah ya yi wani fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma ba zai sake irinsa ba. Irin wannan fushi na Allah ba a taɓa gani ba. Shekara 50,000 Allah bai kalli kowa ba tukuna. Allah ka samu tsira. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 2817. Wato kowane hadisi yana zaman kansa, kowace aya tana zaman kanta. Wato abin da yake nunawa, muminai babu daɗewa gare su a tsayuwar hisabi. Shi mumini daɗewarsa a tsayuwar hisabi kamar daga sahe ne zuwa rabin yini, an gama ya tafi aljanna. Allah ka sa haka za mu samu. Amma kafiri shi daɗewarsa makura ita ce shekara 50,000. So kaga kenan akwai bambanci tsakani. Wannan aya tana magana akan muminai, wancan aya tana magana umuman jama'a da za su haɗu a filin hisabi da kuma wahalarta. Wani wahalar da zai samu na tsayuwar hisabi kamar ya tsaya ne shekara 50,000. Wani kuma wahalar da zai tsaya samu a filin hisabi kamar ya tsaya ne daga safe zuwa rana, ya bar wurin ya wuce. So Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko bisa dukkan komai. Amma haka kowane aya, kowace aya kuma kowane hadisi muka karanta ingantacce ne, kuma kowace aya da bayanin da take wanda ya dace da mahallinta. Aya ta gaba mai Allah yake?
يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam, ranar da sama za ta tsatsage da gajimare. To wannan bayani ne na Allah, babu wanda ya gani bare ya ce ga yadda abin zai faru. Shi yasa duk labarin da aka baka game da lahira, sam'an wa ta'a, ka ce na ji na bi, kar ka fara ma tambaya, domin kiyamar bata zo ba. Wanda zai yi bayanin kuma ya rasu, shine manzon Allah. Allah ya ce ranar da sama za ta tsatsage da giragizai gajimare, wa nuzzilal mala'ikatu, za a saukar da mala'iku tanzila, saukarwa, wanda shi yake nuna akasarin mala'iku suna sama. Ko da dai mala'iku akwai su a nan a ƙasa, amma da Allah Maɗaukaki ya ce za a sassaukar da su, ya gwada mala'iku suna sama. Wannan ya zo cikin Suratul Haqqa. Wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma izin wahiya wal malaku ala arja'iha. Wal malaku ala arja'iha, mala'iku na sassan sararin samaniya, sassan duniya, kudu da arewa, gabas da yamma, mala'iku ne. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya yawma idhin tu'raduna la takfa minkum khafiya. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Me Allah ya ce? Al-mulku yawma idhin.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman. Mulki na gaske a wannan yini fa na mai rahama ne. Wato Allah ya gaya mana ranar da kiyama ta tsaya, a wannan rana mulki na Allah ne shi kadai. Wa kana yawman alal kafirina asira, kuma rana ce mai wahala ga kafirai. To shine Muhammadu Aminu Shankiti sai kawo ayan nan, sai ce kaga kenan tsayuwar hisabi ba ta da wahala ga mumini, tana da wahala ga kafiri. Don haka kafiri a tsayuwar hisabi zai ɗauki shekara 50,000, amma mumini fa kamar tsakanin safiya ne zuwa rabin yini. Wa kana yawman alal kafirina asira. Allah bai ce wa kana yawman asiran ba, wa kana yawman alal kafirina asiran. Rana ce mai wahala ga kafirai. Kaga ba muminai ba ko? An keɓe wahalar ta aka ce tana ga kafirai. Wannan yayi kama da Suratul Muddathir. Fa idza nuqira fi naquri Fadhalika yawma izin yawmun asirun alal kafirina gairu yasirin. Ashe kaga ba muminai ba ne. Wato rana ce mai wahala amma ga kafirai shine sai Allah ya ce gairu yasirin, babu sauƙi. Ga kafiri kiyama ba ta da sauƙi. Allah ya ce a wannan rana mulki nashi ne shi kadai, wanda ya faɗa mana a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, musamman a suratul Fatiha wanda zaka karanta a sallah, maliki yawmiddin, Allah mai mulki a ranar hisabi. Kullum muna karanta wannan. Shi yasa ya ce al-mulku yawma idhinil haqqu lirrahman. A suratul an'am aya ta 73, walahul mulku yawma yunfakhu fi suri, ranar da aka yi busa cikin ƙaho mulki nashi ne. Da an yi busa cikin ƙaho to mulki kuma ya ƙare. Duk wani wanda ke ganin yana mallakan wani abu to mulkinsa ya ƙare. Idan aka yi busa cikin ƙaho, Allah ya ce mulki ya koma gare shi shi kadai. A suratul hajji aya ta 56, al-mulku yawma idhin lillahi yahkumu bainahum. Mulki a wannan rana tana ga Allah shi kadai, Allah shi zai hukunci tsakanin mutane. A suratu Gafir, yawma hum barizun la yakhfa ala Allahi minhum shay'un limanil mulku al-yawm, sai Allah ya ce lillahi al-wahidil qahhar. Wa ke da mulki a yau? Sai aka ce Allah shi kadai. Allah shi kadai al-wahidil qahhar a wannan rana. To me yasa ake cewa mulki gaba ɗaya a lahira na Allah ne? Me yasa ake faɗin haka? Eh, saboda zaka tashi baka da komi. Ai a duniya nan idan aka ce kana da mulki gaskiya ne, saboda ka dan mallake wani abu aiko. Amma kar ka manta a suratul an'am aya ta 94, Allah maɗaukaki maganar da zai yi wa mutane idan an tashi a filin hisabi zai ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Maganar da Allah zai yi wa mutane kenan. Yau kun zo ɗaɗɗaya kamar yadda muka halicce ku, in ji Allah. Yanda aka haife ka, ranar da aka haife ka, ka zo da hula ko da riga ko ka zo da rawani a matsayin mai mulki? Babu. Ka zo kai kadai. Sai Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk ma abin da muka baku a duniya kun bashi a duniya. To tun da ka tashi a lahira tsirara, duk shugabanni da ka sani babu wanda zai tashi da riga, gaba ɗaya za a tashi tsirara. Don haka Allah ya ce kama khalaqnakum awwala marra, babu mutumin da zai tashi yana mallake da komi, duk abin da ka sani ka bari a duniya. To ina mulki kuma? To shi yasa Allah yake cewa al-mulku yawma izinil haqqu lirrahman. A ranan mulki na gaske ya tsaya ga Allah. Saboda kai in ka ce ma kana da mulkin sai a ce ina me ka mallaka? Babu. Abinda duk ka mallakan ma ka bashi a duniya, kuma wannan tsayuwa da za a yi ba a duniya ba ne, a lahira ne. Allah ka samu yi guzarin isa lafiya. Me ya ce gaba?
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi yake cizon hannuwansa, ba hannu ɗaya ba, yana cizon hannuwansa gaba ɗaya. Azzalumi, duk wanda ya zalunci ya kwanda sanin akwai ranar da zai yi nadama. Allah ka gafarta mana. Yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi yake cizon ya hannuwansa, ya kulu yana cewa ya laitani takhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya kaico ina ma a ce na riƙi wani tafarki tare da manzon Allah. Wato a lahira mutum yana fatan a ce ya riƙi sunnar Manzon Allah. Wallahi ba mutanen da suka tsira kamar Ahlus sunna a filin hisabi. Allah ka samu ne. Ina ma a ce na riƙi wata hanya tare da manzo, su ne Ahlus sunna ko? Ittakhastu ma'ar rasuli sabila. Sai dan ma baka bi sunnar Manzon Allah ba duniya ba, mutum sai yayi nadama. Allah ka samu iya riƙon annabinka sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ya wailata laitani,
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
ya wailata laitani, ya kaiton kaitona. Wato an maimaita wannan kalma don ya gwada maka ba mu nadamar da take da muni kamar ta lahira. Nadama in ta duniya ce akwai sauƙi, saboda duk abin da ka rasa kana iya sake samu. Duk abin da ka rasa kana iya sake samu, ko da imani ne, in dai kana da rai kana iya sake samun imani, kana tuba Allah zai karɓa. Amma nadama ta lahira, Ba ta da amfani. Shi yasa Allah ya ce ya wailata laitani, aka maimaita, ya kaicon kaicona, lam attakhidh fulanan khalila, ina ma ban riƙe wani a matsayin masoyina ba. Wato soyayya tana da haɗarin gaske. Soyayya tana da haɗari, musamman wannan aya ke mana ishara gare shi. Soyayya tana raba mutum da Allah. Soyayya tana raba ka da manzon Allah. Soyayya tana raba ka da gaskiya saboda kana son abu. Kamar yadda Bahaushe ke faɗa ne, wai masoyin jaɓa bai ganin tsawon bakinta. In kana son abin ka, in aka ce mummuna ne ba za ka yadda ba, sai daga baya za ka gane. Don haka soyayya na da haɗari. Mutum yana cewa ina ma ban yi riƙi wane masoyina ba. Me Allah ya ce a gaba?
لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Me yasa mutum yake nadamar ya riƙi wani a matsayin masoyi? Ka riƙi aboki kana nadama. Laqad adallani an zikri, saboda shi wannan abokin shi ya batar da ni, ya raba ni da wato zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya raba ni da wa'azi, ya raba ni da bin dokokin Allah, ba da izja'ani, bayan wa'azi ya iso gare ni. Saboda mugun aboki yana iya raba ka da gaskiya. Wa kana shaytanu lil insani khadula, shi shaiɗan ya kasance mai wofintarwa ga ɗan adam. Shaiɗan yana sa mutum ya zamanto mara hankali, sai daga baya ka zo kana tunani. A dalilin aboki kaga ka bar shiriya. Wannan ya zo a suratul Hijr, farkon sura, wanda ke nuna cewar duk wanda bai musulunta ba zai yi nadama, duk wanda bai bi sunnar Manzon Allah ba zai yi nadama, duk wanda ya riƙe aboki ya bar gaskiya, to komai daɗewa sai ya yi nadamar riƙon wannan abokin. Rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Sannan a suratul an'am aya ta 31, kad khasira alladhina kazzabu bi liqa'i Allah hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha. Kafiri ba zai mutu ba sai ya ce kai, ina ma na musulunta. Kafiri bai barin duniya sai ya yi nadamar rayuwarsa. Matakin farko na nadama kenan. Mataki na biyu shine a filin hisabi. Mataki na uku shine a gidan jahannama. Nadamar guda uku ce. Kafin Allah ya fidda rai mutum yana nadama. Sannan kuma idan an tashi a filin hisabi mutum ya yi nadama. Sannan idan an sa shi a wuta mutum ya nadama. A suratul an'ami aya ta 27 Allah ya ce walau tara idh wuqifu 'alan nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina. Kaga lokacin karɓar ran kafiri yayi nadama, ce kai, ina ma a bani awa ɗaya in zan musulmi, sai yayi nadama. Idan an tashi a filin hisabi yayi nadama saboda yana ganin masu imani makomarsu ta yi kyau. Idan an sa shi a wuta yayi nadama. Rabbana wa nakuna minal mu'minin. Ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayatina, suna cewa ina ma a mai da mu duniya mu dan rayu yanda ba za mu kare ta ayoyin Allah ba, wa nakuna minal mu'minina, mu kasance cikin masu imani. Don haka aka samu hadisin Abu Hurairah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa ne. Falyanzur ahadukum man yukhalil, sai kowa ya dubi wani irin mutum yake abota da shi. Kar ka manta addininka addinin abokinka, saboda haka ka yi kanka hisabi kafin a je ranar tashin kiyama. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisin 927. Sai aya ta gaba.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato saboda darajarsa Allah bai ma kiran shi da sunan shi. In ya ce ar-rasulu kawai ana nufin Annabi Muhammad. Idan aka ce annabiyu ana nufin manzon Allah. Idan wani annabi ne sai a hada da sunan shi, amma idan annabi ne a'a, ba sai an gaya wa ƙalar rasulu, kamar ma babu wani manzo wanda ma za a kira shi manzo in ba manzon Allah ba. Saboda haka da an ce ar-rasulu ka san Annabi Muhammad ake nufi. Wato annabi ya taɓa kai ƙara wajen Allah. Manzon Allah ya ce ya rabbi, ya Allah, Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mutane na sun riki wannan alqur'anin abin gudu. Annabi ya taba kai karan damuwarsa wajen Allah. Ƙarar da ya kai, damuwar da ya kai, kukan da ya kai ma Allah, mutane na gudun alqur'ani, mutane na ƙaurace ma alqur'ani, kuma annabi ya ce ƙaumi, jama'a na. To su waye jama'an annabi masu gudun alqur'ani? Kaga da farko dai tunda kai baka guji alqur'ani ba za ka ce qurayshawa ne ko? Kafirai ne. To ba su ɗaya ba ne. Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan. Kowane annabi Allah ya sanya mar maƙiyi minal mujrimina, daga cikin masu laifi. Ba a ce minal kafirina ba, daga cikin masu laifi. Kaga ayar dai ta sake komawa a tsari na baya da muke magana. Nan ma da aka ce annabi ya kai kukansa, jama'arsa suna ƙaurace ma alƙur'ani, sai Allah ya ce to haka kowane annabin Allah yana samun maƙiyi cikin masu laifi. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Allah mahaliccinka shine mai isa ya zama mai shiryar da mutane, mai ba su taimako. Mun gabatar da sharhin wannan aya a darasi na al'adabul mufrad, hadisi na 307. Wato Muhammadu Aminu Shankiti ya yi magana game da ita wannan aya. Kar ka ɗauka ta tsaya ga kafirai, ba kafirai kaɗai ba ne. Wato annabi ya kai kukansa wajen Allah, ya Allah, jama'a ta sun ƙaurace ma alƙur'ani. To su waye jama'ansa? A littafin Adwa'ul Bayan, tafsirin Ash-Shinkiti, mujallal na 6, shafi na 48, ya ce ma'ana hadhihi al-ayatul karima zahirun, wa huwa anna nabiyyana shaka ila rabbih hajara qaumihi. Manzon Allah ya kai kukansa wajen Allah, jama'arsa sun ƙaurace ma alƙur'ani. Su waye? Wannan a fili yake, kuffaru quraishin, kafiran quraishawa, li hadha alquran alazim, sun ƙaurace ma wannan littafi. Wato tarkuhum li tasdiqihi wal amali bihi. Manzon Allah ya kira su zuwa ga littafin Allah sun ki, ya kira su su yi aiki da littafin Allah sun ki. Wa hadhihi shakwa azima, wannan kukar da annabi ya kai wajen Allah tana da girma. Wa fiha a'zamu takhwifin liman hajara hadha alquran alazim. Kuma ba kafirai kadai ba, duk mutumin da ya ƙaurace ma alqur'ani, to wannan aya tana aiki a kansa, in ji malamin nan. Duk wanda ya ƙaurace ma alqur'ani, to ayan nan tana aiki a kansa. To yaya kenan za a ce wani ya ƙaurace ma alqur'ani? Ba shakka kalmar annabi ya kai ƙaran jama'arsa sun ƙaurace ma alƙur'ani, ƙaurace ma alƙur'ani ma'anarta na da faɗi. Malamai sun yi magana da dama, kamar shi Muhammadu Aminu Shankiti, sannan akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Kitabul Fawaid, shafin 112, ya ƙirga abubuwa waɗanda in ka yi su kana ƙaurace ma alƙur'ani. A cikin wannan littafin ya ce hajrul qur'ani anwa'un, ƙaurace ma alƙur'ani yana zuwa da nau'uka. Na ɗaya, hajru sama'ihi wal imanu bihi, ka daina zama ka saurari karatun, wal isga'u ilai, domin ka saurari karatun alƙur'ani ibada ne. Da zaran ba ka sauraron alƙur'ani, kana cikin waɗanda annabi ya kai ƙaransu wajen Allah. Na biyu, hajrul amali bihi, ko ka daina aiki da abin da alƙur'ani ke karantarwa, wal wuqufu inda halalihi wa haramihi, domin su sahabbai idan suna karanta alƙur'ani, idan sun iso inda aka ce haram, sai su tsaya su yi ma kansu hisabi, wannan haram din na daina ko ina yi? Idan aka ce ga halal, wannan halal din ina aikata shi ko ba na yi? Wa in qara'ahu wa amana bihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ko da kana karanta alqur'ani a kullum, ko da ka gaskanta alqur'ani, idan baka aiki da karatun da alqur'ani yake abin da alqur'ani yake karantarwa, baka aiki da shi, to har yanzu dai kana cikin waɗanda sun kaurace ma alqur'ani. Gashi kana karantawa amma baka aiki da umarnin Allah. Yace na uku, hajur tahkimihi wa tahakkumu ilaihi fi usulid din wa furu'ihi. A maida alqur'ani shine alƙali a tsakanin musulmai, a yi aiki da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba a yin haka, har yanzu dai an ƙaurace ma alqur'ani kenan. Warrabi'u, na huɗu, hajru tadabburihi wa tafahumihi, Wa ma'arifati ma arada al-mutakallamu bihi minhu. Ka fahimci me Allah yake faɗa. Idan ka karanta Alƙur'ani, ka ringa tadabburi. Ba wai karatu kawai a karanta baƙaƙen Alƙur'ani, shi ɗin ibada ne, kana da lada. Amma tadabburin Alƙur'ani wata ibada ce mai zaman kanta. Saboda haka idan baka tadabburin Alƙur'ani, nan ma ka ƙaurace ma Alƙur'ani. Yace na biyar, hajrul istishfa'i wa tadawi bihi fi jami'i amradil qulubi wa adwa'iha. Ba ma ɗaukan Alƙur'ani a matsayin maganin cututtukan da suka shafi zukatanmu. Idan da ya zama baka ɗauki Alƙur'ani a matsayin maganin cutar zuciyarka ba, to har yanzu dai ka ƙaurace ma Alƙur'ani. Don haka Alƙur'ani ana ƙaurace mai ta hanyoyi da dama, kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziya ya ƙirga. A nan idan ka duba cikin waɗannan, zaka samu akwai inda kai ma dai babu shakka an barka a baya. To kai ma ka ƙaurace ma Alƙur'ani, dole sai ka gyara. To idan annabi ya kai ƙaran an ƙaurace ma Alƙur'ani, ba kafirai kaɗai ba ne, hadda mu. Wannan shine abin da malaman sunna suka tabbatar. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗi wannan a littafin Al-Fawaid, shafi na 112. Haka kuma in ka dubi Zadul Ma'ad, mujallal na farko, shafi na 338, ya ce annasu fi hadha arba'u tabaqatin, su mutane hawa huɗu ne. Na ɗaya, ahlul qur'ani wal iman. Akwai waɗanda sun karɓi Alƙur'ani kuma sun gaskanta Alƙur'ani. Allah ka samu a cikinsu. Wa hum afdalun nasi. To a duk duniya ba mutanen da suka fi waɗannan. Sun karɓi Alƙur'ani, sun gaskanta shi, wanda su ne sahabban manzon Allah. Sun karɓi Alƙur'ani, sannan duk abin da Alƙur'ani ya faɗa ba sa ƙetare shi. Duk abin da Alƙur'ani ya faɗa, ka san abu ne mai wahalan gaske. Na biyu, man adima alƙur'ana wal imana, wanda gaba ɗaya bai karɓi Alƙur'anin ba, sannan kuma babu imanin. Shine kamar misali mutumin da ma baya ma karanta Alƙur'anin gaba ɗaya, sannan ko an karantar da shi Alƙur'anin bai gaskantawa, aikinsa ya bambanta da karantarwan Alƙur'ani, shi kansa baya karatun Alƙur'ani. Sai ce a salisa, na uku, man utiya ƙur'anan walam yu'ta imanan. Akwai wanda Allah ya bashi Ƙur'ani ɗin, yana karatun Alƙur'anin, amma baya aiki da abin da Alƙur'ani ke karantarwa. Na huɗu, man utiya imanan walam yu'ta qur'anan. Akwai wanda an bashi aikin amma bai iya tilawa ba. Don zaka ga wani duk inda ya ji wa'azi zai yi aiki da shi, amma in ya buɗe Alƙur'ani ba zai iya karantawa ba. So yana da nashi falala a wajen Allah. Fakama anna man utiya imanan bila qur'anin afdalu mimman utiya qur'anan bila imanin, fakadhalika man utiya tadabburan wa fahman fi tilawa afdalu mimman utiya kasarata qira'atin wa sur'ataha bila tadabburin. Wato idan aka ce kai yanzu Allah ya baka ka iya karatun Alqur'ani, sannan kana aiki da abin da ka karanta, kaga kafi daraja akan wanda bai iya karanta Alqur'ani ba, ko da yana aiki da abin da Alqur'ani ya karantar. Kai Allah ya baka iya karatun Alqur'ani kuma kana aiki da shi, wani kuma yana aiki da Alƙur'anin amma bai iya karatun ba, kaga wancan yafi wannan ai. To haka kuma mutumin da Allah ya bashi iya karatun Alƙur'ani da tadabburi, shine yana karatun a hankali yana fahimtarsa, ya fi mutumin da ke karatu da sauri maza-maza dan dai ya sauke. Shi wannan karatun ya yi amma babu tadabburi, don duk karatun da za a yi da sauri babu tadabburi. Wanda shine bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya in ka dubi Fatawal Lajna, mujallal na 4, shafi na 64. Al-insanu qad yahjuru al-Qur'an, wato kaurace ma Al-Qur'ani yana zuwa ta fuskoki daban-daban. Mutum yana iya kaurace ma Al-Qur'ani, fala yu'minu bihi, saboda bai yi imani da shi ba. Allah ka tsare mu. Kaga wanda bai yi imani da Alqur'ani ba, kafiri, ba shakka ya kaurace ma Alqur'ani, shine na farko. Saboda haka idan annabi ya kai karan an kaurace ma Alqur'ani, kafirai su ne farko. Wala yasma'uhu, kafiri bai yadda da Alqur'ani ba, baya sauraron Alqur'ani, wala yusgi ilai. Wa qad yu'minu bihi, sannan kuma ana samun mutumin da yayi imani da Alqur'ani din, walakin la yata'allamuhu, amma baya neman ilimin Alqur'ani. Idan ka yi imani da Alqur'ani amma baka neman ilimin ka karanta Alqur'ani, to ka kaurace ma Alqur'ani kai ma. Wa qad yata'allamuhu, tana yiwa kuma ka iya karanta Alqur'ani, wala yatluhu, amma rabonka da Alqur'ani tun bara. Akwai su da yawa. Mutumin da ya iya karanta Alqur'ani amma wallahi Ƙur'anin yana ɗakinsa ya yi ƙura, rabon shi da ya buɗe tun bara. To kaga ya ƙaurace ma alƙur'ani. Wa qad yatluhu, sannan ana samun wanda ya iya karanta alƙur'ani, yana karanta alƙur'ani amma karatun bai san ma'anar shi ba. Kaga babu tadabburi. To rashin tadabburi shi ma ya guji alƙur'ani har yanzu, domin akwai abin da ake so ya sani game da alƙur'ani bai sani ba. Wa qad yahsulu tadabbur, ana iya samun wanda ya iya karanta alƙur'ani, yana karanta alƙur'ani, ya yi imani da alƙur'ani, yana kuma tadabburin alƙur'ani, amma la ya'malu bihi, baya aiki da shi. Kaga shi ma dai har yanzu ya kaurace ma alƙur'ani. Fala yahillu halaluhu wala yahrumu haramuhu wala yuhkimuhu wala yatahakamu ilai wala yastashfi bihi, kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗa. Ka iya karanta alƙur'ani, kana karantawa, kana fahimtar shi, amma ka ƙi aiki da abin da ka fahimta, har yanzu dai mutum ya ƙaurace ma alƙur'ani kenan. Shine sai malamai suka ce fa'alal abdi, wajibi ne ga musulmi an yattaqillaha fi nafsihi, ka kiyaye Allah a cikin ranka. Idan mun duba za mu ga akwai sahun da muka fada, kai a wani sahu ka fada? Wa an yahrusa alal intifa'i bil qur'an fi shata wujuhil intifa', mu dage wajen ƙoƙarin mu ga cewar mun amfana da alƙur'ani ta hanyoyi daban-daban. Kada mu bari wannan alkhairin ya kubuce mana. Wanda wannan ya zo cikin bayani shi ma Ibn Kasir, in ka dubi tafsirin wannan aya, wato yana magana akan muhimmancin mutum ya koyi karatun alƙur'ani. Idan ya koyi karatun alƙur'ani ya ringa karantawa kuma ya san ma'anar shi. Bayan ka san ma'anar nan ma dai baka tsira ba, sai ka yi aiki da abin da fahimtar ka take nuna maka game da wannan alƙur'ani din. Wanda a ƙarshe Ibn Kasir yake cewa fa nas'alullah al-karim al-mannan al-qadir ala ma yasha an yukhallisana mimma yuskhituhu. Muna roƙon Allah ya kuɓutar da mu kada mu aikata abin da zai fusatar da shi, wa yasta'milana fi ma yurdihi, Allah ya sa mu ringa aikin da ya yarda da shi, min hifzi kitabihi, Allah ya sa mu iya haddan, mu iya kiyaye littafin alqur'ani, wa fahmihi, Allah ya sa mu samu fahimtar alqur'ani, wal qiyami bi muqtadahu, Allah ya sa mu ringa aiki da abin da alqur'ani yake karantar da mu, ana al-laili wa atrafan nahari, safe da yamma, alal wajhi alladhi yuhibbuhu wa yarda, akan fuskar da Allah yake so kuma ya yarda da ita, innahu karimun wahhab. Wato akwai buƙatar mu yi addu'a, saboda ƙaurace ma alqur'ani yana da fuskoki da yawa. Kusan kowa ka gani akwai inda ya fada, sai dai mutum ɗaɗɗaya wanda Allah Maɗaukaki ya tsere da shi. Kullum ka dubi inda ka ƙaurace ma alƙur'ani, ka yi ƙoƙarin gyara, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya tabbatar mana shine wanda ya yadda da maganarsa to zai yi aiki da shi. Don misali a suratul Baqara aya ta 121, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, waɗanda muka ba su littafi suna karanta shi yanda ya cancanta a karanta shi, ula'ika yu'minuna bihi, to su suka yi imani da shi. Wanda aka ba shi littafi yana karanta shi yanda ya dace a karanta, to wannan shi ya yadda da shi. Mai magana take nufi a ƙarshe, Allah sai ya tsaya haka, wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Yana nuna in ka ga mutum an ba shi alƙur'ani bai karanta shi, bai yadda da shi ba. Shine abin da aya take mana isharar. Don haka akwai abin tsoro. Wannan ma Ibn Qayyim Jawziya yayi magana akan sa a littafin Miftahu Daris Sa'ada, mujallal na farko, shafi na 134, ya ce la shay'a aqbahu bil insani an yakuna gafilan an fada'ilid diniyya. Babu abin da yafi muni kamar a ce musulmi ya gafalta, falala ta addini tana wuce shi, falalar addini tana wuce shi. Babu abin da ke da takaici yake da muni kamar haka. Yanzu idan ka tashi, kowane ɗaya daga cikinmu, idan aka ce maka gari ya waye, to ɗayan biyu ne: ko dai ya buɗe rediyo ya ji mai ake, ko ya nemi jarida da kuɗinsa zai saya, ko ya zauna ya karanta. Aƙalla dai in ma bai saya rana guda ba, zai saya sau ɗaya a sati ko sau ɗaya a wata. Kai ƙarshen ta dai mutum zai cire kuɗinsa ya sai talbishin ya ajiye a ɗakinsa don ya ringa ganin labaran ma. Kaga kenan ya hutar da kansa sayan jarida. Wa huwa la yatadhakkaru annahu fataha mushafan aw qara'a ayatin min kitabi rabbih. Kullun zaka sai jarida, amma tana yiwa ɗakin kama ba alƙur'ani.
Sai an je masallaci ka ce a wannan kabot ɗin akwai guda, ku bani zan duba. To, idan za ka karanta jarida a kullum, ina ga littafin Allah? Ko da aya 10 ce ka karanta aya 10 a littafin Allah, za ka ga ina ba ma yi. Amma abin da ya shafi hidima ta duniya, wai ba ta wuce mu. Littafi komai tsadarsa, idan ya shafi aikinmu za mu saya. Jarida komai yawansa za a sayo a ringa kawo mana muna karantawa, ana tarawa. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wallahi ba takaici, ba rayuwa mafi muni kamar musulmin da ya gafalta ya manta al'amarin addini. Wal ulumin nafi'a, ilimi da zai amfane shi yayi watsi da shi. Duk ilimin da kake nema na duniya iyakarsa duniya. Duk inda ka kai ga neman ilimi na boko iyakansa duniya koko. A lahira alqur'ani Allah zai tambaye ka, ba littafin da ka karanta na boko ba. Wal a'mal salihah, sai ya zamanto ilimin da zai amfane ka a lahira kayi watsi da shi, aikin da zai amfane ka a lahira kayi watsi da shi. Yace wala tastawhish lahumul gubara'u, irin waɗannan idan an rasa su a zamanin da mutane ba su cewa an yi rashi, saboda ba a lissafi da su cikin al'umma. Babu mutumin da ake lissafi da shi kamar wanda yake tuna Allah a rayuwar shi. Wato Ibn Qayyim Jawziya a wannan littafin sai ya kawo misali da hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yubghidu kulla ja'dhariyin. Manzon Allah ya ce Allah yana kyamar duk wani mai kaushin hali, jawabin mai himmar tara dukiya, sakhabin fil aswaki mai ihu a kasuwanni, jifatun billaili in dare yayi mushe ne bacci yake, himarun bin nahari in gari ya waye tamfar jaki ne wajen neman duniya, alimin bid duniya masanin duniya, jahilun bil akhirati amma bai san lahira ba. Manzon Allah ya ce Allah yana kyamar wannan mutumin. Kuma hadisin nan yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 1878, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 195. In ka dubi wannan hadisin, manzon Allah ya siffanta rayuwar mafi yawan mutane a yau. Mafi yawan mutane a yau zaka samu jawazin. Me ake nufi da aljawaz? Aljamu'ul manu'u. In ka ga musulmi da safe ina zaka neman kuɗi, in ka gan shi da yamma ina ka dawo neman kuɗi. Ai ba laifi kuɗi duniya. Ko sahabin fil aswaki mai ihu a kasuwa, ina an ce yana ihu a kasuwa, ɗan kasuwa ne, ya zai ya samu riba. To ka wuni kana neman abinci, wannan ba haramu ba ne saboda halal ne. Amma abin da ba a so shine ka manta gefen Allah. Shi yasa sai annabi ya ce jifatul laili, in dare yayi mushe ne, dare yayi saboda ya wuni yana neman kuɗi, don haka da daddare jikin yayi nauyi sai bacci. Himarun bin nahari, in gari ya waye kamar jaki ne wajen neman duniya, sai aka rasa wani lokaci na neman lahira a rayuwarsa. Ko iliminsa ne, manzon Allah ya ce alimun bid duniya, ilimin na duniya ne, jahilun bil akhirati, lahira kam ya jahilce ta. Komai ilimin ka wallahi nemi littafin Allah ka je gaban malami, yi ƙoƙari ka san Allah ka gyara lahirarka, wannan shine tsira. Akwai hadisin Aisha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam muka yi misali da shi. Manzon Allah ke cewa shi Allah yana son aiki ko da kaɗan ne in an dage ana yi. Idan an dage ya zamanto ko da a rana za ka karanta aya 10 na littafin Allah, ka fahimce su ka aje alƙur'anin gobe sai kuma gobe, ya fi a ce an yi jifa da alƙur'ani ba a karanta shi. Kuma ya zamanto kana ƙoƙarin zikirin Allah ko da ba ka yi duka, amma kana ƙoƙarin wanda Allah ya sauwaƙe maka, inda Allah Maɗaukaki ya ce fattakullaha mastata'tum. Amma mutum ya yi watsi da lahirarsa gaba ɗaya, ya doshi duniya bai san komai ba sai ita, wannan bala'i ne. Saboda kai sa irinsu idan mutuwa ta yi musu far ɗaya, to ba a tausaya wa makomansu. Allah ka kyauta ƙarshenmu, Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka ƙarfafa imaninmu, Allah ka gafarta ma iyayenmu, ka sa makomar mu ta yi kyau. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.